Tsafi, bokanci, duba, duk sunansu ne, da bori, duka waɗannan suna warware wa mutum addinin musuluncinsa. Sihiri jama'a, babu shakka sihiri akwai shi, kamar da Allah faɗa cikin Qur'ani, wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Akwai sihiri, fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Allah ya tabbatar suna yin amfani da shi zai iya cutarwa, amma abin da ake magana mai hukuncin yin shi, ba magana akwai shi ko ba shi bane. Akwai shi, in aka yi, in Allah ya kaddara ya ga dama, sai tasiri, ya haifar da rashin lafiya, ya haifar da kaza, ya haifar da kaza kaza, ya raba aure, ya sa wannan ya zama wannan, ya raba wannan da kujerar wajen aikin shi, duk gashi nan ana yi. Amma mai hukuncin yin shi? Ina fatan fahimta. To wanda ya sihiri, ijma'an malamai suka ce wanda yake zuwa sihiri ɗayan biyu ne. In ya je wajen mai sihiri, sai mai sihiri ya mai da awa ilimin gaibi, ya ce ya san kaza, ya san kaza, kamar da aka mutane sata, sai a ce a je wajen malama na aishi ya iya yana duba, sai ce eh, ya san inda ɓarawon yake, waje kaza da kaza kaza aka sace waje kaza da kaza. Kaga da ilimin gaibi ne, suka ce ya zama kafiri da wani abu. Ko kuma wajen sihirin nasa, wajen zuwa cutar da wanda a cutar, ko kuma a yi abin da za a yi, sai an bi ta hanyar aljanu da shaidanu tukuna. Su kuma ba sa maka hidima sai ka kafirce, ko dai ka fi Qur'ani fitsari, ko ka taka Qur'ani, ko ka daina yin sallah, ko ka yin sallah da janaba, ko kai zina da jaka, ko wasu abubuwa da irin wani abubuwa din. Malai suka ce to duk wanda ya yi sihiri ya zama kafiri. Kai ka je ka wani sihiri, ko kuma ka aika ai maka sihiri, to ka zama kafiri. Ina fata mun fahimci wannan abin. Wane kuna kasuwanci, sai Allah mai buɗi, sai kana jin haushin shi, sai kai wajen malami aka ce to za a samar rariyar hannu, to shikenan kai kuma imaninka ya zazzage, shi kuɗin shi sun zazzage, kai kuma imaninka ya zazzage. Ina fatan fahimta. Wannan ci gaba kana jin haushi, sauko ne kai. Ai ku mutane ku fahimta, sanda ka ga wannan ci gaba, ai alama ce ne kai ma akwai hope a gare ka kenan kai ma. Ha, ina fatan fahimta. Ka ga wannan ci gaba sai ga to bari in dage ni ma kuwa. Amma da a ce ka kowa bai ci gaba ne, sai jikinka ya mutu. Amma wane ya fara kasuwanci, kaga yanzu ya kai ga ya sai roba roba yana hawa, ya dan sai fili ya aka ce a to ni ma lokaci na na zuwa, bar in dage. Ka dage da addu'a da struggling da yi da gaske gani. Amma sai ka ce kai sai dai a fasa kowa ya rasa. Ka je wajen wani ya sa maka sharɗa na banza, ce za ka kawo kaza, za ka je za a yanka sarkin aljanu, za a gaito shi, za a yi wane ne da wane ne, ka shiga uku, ka lalace. Ana gaito sarkin aljanu kuma ya bar maka da musuluncinka. Kuma ku sani ba a cewa bari in tuba, don wasu na yin wannan abun. Ahlus sunna sai ce wai shi bari in yayi zai tuba. Wannan episode, wannan abin ya ta faruwa da wani mai kuɗi ne ma fa, ya fito takara. Da ya je takara sai aka ce ai bokan da za a girka shi sai ya kwana ana girka shi, kafafuwan shi a sama, kan shi a ƙasa. Ina ba ta fahimta. In ba na mata kisa aka ce kuma a daren bai tashi ba, ya mutu. Ya mutu a cikin mene? Kuma wai da ahlus sunna ne a masa, ya san babu kyau da ai da hadisi yan haddace ma, amma ya je wannan aikin kuma ya mutu a wajen. Wa ya ga maka in kai ma Allah zai baka damar tuba? Tuba ba sai Allah ya ga dama ya baka ba. Ka sani ko in ka ji daɗin ɗaya gobe ma ka ƙara. Ka je an maka sihiri, an yi abin nan, ka samu da kake so. Mai gidanka ne kana so ka mallake shi, ka je an maka sihiri ka mallake shi, ko ka ji daɗi, gobe kuma ka ga wata yana kana so, me za ka yi shi ma? Sai ka ce bari ka je can shi ma kai za ka tuba. Gobe za ka me yake faruwa? Sai ga mutum ya lalace gaba ɗaya, zama mai al'ada. Sai Allah ya sa datti ya lullaba zuciya, kuma sai ga mutum ba zai iya tuba ba. Don haka sihiri yana daga cikin abin da ke musulunci. Zuwa wajen boka suna da sunaye daban-daban. Za a ce boka, za a ce ɗan tsubbu, za a ce malam mai istihara. Ba wanda ke wani istihara jama'a. Dole ka an ce wai malam yana mai shi ai istihara yake, ƙarya ne. Istihara mutum ne ke wa kanshi, wani bai wani sallah, wannan wani sallah, To haka istikhara inda Annabi faɗa, kai ne zaka tashi kai nafila raka'a guda biyu, ka ɗaga hannu kai ada kai wannan addu'a din. Ba inda aka ce wani abun nan, kai ne zaka kan istikhara din. To da ka ce malam mai istikhara, ko kuma a ce maka ai shi Qur'ani kawai ke karantawa, da ka je sai fara tambaye ka, to ya sunan mamanka, ya sunan babanka, ya to za a kawo kwai guda kaza. Addu'a kuma me haɗa ta da kwai za a kawo mashi? Me kawo kaza a cikin labarin kaza? Me kawo labarin sunan mamanka kuma a ciki? Kun fahimta? To duka wannan sunaye kai ya canza muku wani abu, duk wanda suka canza muku abun nan bai halasta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi, Abu Dawud da Ibn Majah fitar hadisi ingantacce, annabi ke cewa man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je wajen boka ko dan duba, wa saddaqahu, akwai da ke ce wasa alahu an shan, ya tambaye shi wani abu, da ya tambaya din ya game bai yadda ba, annabi ya ce in yi sai sallah kwana 40 Allah bai amsa ba. Ku gane bambancin. Ya je wajen ɗan duba ɗin, sai aka ce mashi eh to za a yanka kaza butsa. Kun san kaza butsa ko? Ko fingi, kaza mahaukata mai gashin na haka misali, ko za a kawo bakin rago ko kaza kaza. Sai ka ce kai gaskiya boka ni ba zan wani abun ba, a ni ba zan yadda ba, gaskiya ni ba zan yi dan yanka wani abun nan ba. Ka fahimta? Sai ka tashi ka fito, to sai kai sallah kwana 40 Allah bai ansa ba. Eh, dole kai kuma kwana 40 Allah bai amsa ba, zuwan kawai da kai ka tambaya. A ɗaya ruwayar kuwa annabi ke cewa wanda ya je wajen boka ko ɗan tsubu ko ɗan duba ya tambaye shi, ya gazgata shi, ya ce za a yi kaza, ya kawo kaza aka yi ɗin nan, annabi ya ce to wannan mutumi ya kafurci abin da aka sauka annabi Muhammad. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin ko ala Abil Qasim sallallahu alaihi wasallama, ya zama kafiri. To tambayar zan maka, me kake nema a wannan duniya har da zaka rasa imaninka? Me kake nema zaka rasa imaninka? Ahlus sunna ku gyara. Da a yan bida ake wannan abin, amma yanzu a labari sai a ce mun ai wani ka gan shi ma ahlus sunna ne, amma fa shi ma yana da waje kaza. Me ya faru? Menene matsalar? Su yan can in sun yi dama ba a karanta masa aya, ba a karanta masa hadisi, waƙe-waƙe ake koya masu. Amma ku ana karanta muku Qur'ani, ana karanta muku hadisi. Kamar da Allah ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatuhu wa fikum rasulu. Ta za ku kafirce ana karanta muku ayi ga manzo Allah cikin ku? Ahlus sunna za ku zama irin wa'ancan ana karanta muku Qur'ani da hadisi. Ina fatan fahimta. Ku kiyaye jama'a. Zuwa wajen boko dan tsofi yana mene? Yana warware addinin musuluncin gabatun gaba ɗaya zai fita. Allah samu dace.